Da kuke gani sunan shi Muhammad Bakir Zulkadar, shi ne ya maye gurbin Ali Larijani a matsayin shugaban kwamitin kula da harkokin tsaro na Majalisar Ƙoli ta ƙasar Iran. Mutum ne tsohon jami'in soja, tsohon jami'in leƙen asiri na IRGC, ya riƙe mukamai da dama a ɓangaren tsaro a ƙasar Iran. Mutum ne nationalist mai kishin ƙasar Iran, kuma an ce ya fi Ali Larijani ƙi da tsana na Amurka da Isra'ila. Kafofin yaɗa labarai na Axios da Reuters sun bugo labarin cewa aƙidarsa tana da tsaurin gaske. Kuma kafan yaɗa labarai na Al Jazeera ta buga exclusive information akan cewa aƙidin shi ma na kyamatan Isra'ila da Amurka ba daidai yake da irin ma na Ali Larijani ba. To kun ga duk wanda aka ɗauko, wanda aka kashe, sai a ɗauko kuma wanda ma ya fi na da tsauri. To akwai aiki. Saboda haka akwai abubuwa da dama gaskiya a gaban Amurka da Isra'ila akan ƙasar Iran. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Ɗan Show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Shin wani shawara za ku ba mu Isra'ila da Amurka akan ƙasar Iran? Mun so muke ma yaƙin ma ya ƙare, a daina kashe mutane da sauransu. Amma gaskiya yanayin da ake ba da labarin mutumin nan, za a fafata sosai, saboda ya ma ba da sanarwar cewa yanzu fa ƙasar Iran, rundunar sojan Iran ita take da mallakin ƙasar Iran, ita take gudanar da komai, tunda a yanayi na yaƙi suke ciki. So za mu sa ido mu ga menene zai faru kuma ya lamarin zai ci gaba da kasancewa, don saboda an shiga yanayi yanzu Amurka na matsawa a zo a yi sulhu, su kuma Iran sun ce sulhu. Shugaba Trump na Amurka ya miƙa ƙudurori guda 15 ga gwamnatin Pakistan za ta ba mu gwamnatin Iran a kan point ne wanda ta tsara, wanda take so ƙasar Iran ta amince akan batun tsagaita wuta na wata ɗaya akan rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'ila da ƙasar Amurka. Wanda a cikin bayanan na ga akwai rufe da dakatar da aikin nukiliya a wasu tashoshin nukiliya, sannan za ta ba mu Amurka sinadarin uranium da aka alkinta da ya kai kusan kilogram 460. Sannan akwai dakatar da ƙera makamai masu linzami na shekara 5, wanda na san duk Iran ba za ta amince da su ba. Amurka ta yi duk yanda za ta yi, lamarin ya ƙi yiwuwa. Yanzu ta biyo ta bayan fage, wai a Pakistan ne za a tattauna. Ba zai yiwu ba, ni na san ba zai yiwu ba. Labari ne kafofi da dama na duniya, Reuters, Axios, Royal News Network, Al Mayadeen English, Press TV, duk sun ruwaito. Ba zai yiwu ba, ni na san ba zai yiwu ba. Amurka ba za ta sami yadda take so a wannan al'amarin ba. Ku je Play Store sauke manhajar mu na Ɗan Show. Muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙin amfani, data mai daɗi. Datan Ɗan Show Sub yana da daɗi ƙwarai da gaske. Amurka ba za ta samu abin da take so ba akan wannan yarjejeniyar, shine maganin gaskiya, saboda Iran ba za ta amince ba. Ita ma kuma Iran ta ce za ta mi.